Masu jar hula a Kano saura ƙiris kekensu ya koma kwama, domin daga yanzu kowane irin lokaci rafali zai iya busa usur a kore su a tashe su, domin dama gigiwa ce da firita irin ta karangada ta sa suka yi kasassaɓa, suka yadda aka sa musu lalle a matsayin angwaye, alhali kuma ba liman a kusa. Domin in ba a manta ba, ko ta gabanin aiwatar da wancan katattan zaɓe sai da ta ce kul aka yadda aka yi wancan zaɓe, domin shugabannin hukumar ta kansa ta Kano kafarsu da lam'a, su ma 'yan jam'iyya ne, ba za su yi adalci ba. To duka abin da ya faru na san ba ku buƙatar a tuna muku, sai dai tuntuɓe daɗin gudu, amma dai kamsilolin Kano na APC a iya cewa saura kiris a gansu a kujerunsu. Hakan ma ta sa a yanzu aka samar da ƙungiyarsu wadda suka yi takara a shekara ta 2024 ƙarƙashin jagorancin Honorable Hamza Ibrahim Yar Gwanda da ke ƙaramar hukumar Tsanyawa. Za ku ji jawabin su bisa hujja zuwan sa a kori 'yan fasa-fasa mu shakwai, amma kafin nan ga kunshin shugabannin da aka gudanar. Da fara dai Honorable Hamza Ibrahim Yar Gwanda shine state chairman, sai kuma Honorable Nura Mahadi Hashim shine deputy chairman, sai Honorable Nasiru Abdullahi Zuga shine sakatare. Honorable Hamza Ibrahim Yar Gwanda shine state chairman daga ƙaramar hukumar Tsanyawa, sai Honorable Nura Mahadi Hashim shine deputy chairman daga ƙaramar hukumar Dala, sai Honorable Nasiru Abdullahi Zuga sakatare daga ƙaramar hukumar Takai. Honorable Mudassir Abdullahi shine vice sakatare daga ƙaramar hukumar Dambatta. Honorable Musa M Shehu shine treasurer daga ƙaramar hukumar Madobi, sai Honorable Abdurrahim Saminu Lambu shine vice treasurer daga ƙaramar hukumar Tofa. Honorable Hassan Ma'aruf PRO1 daga ƙaramar hukumar Ungogo. Honorable Mustapha Tukur PRO2 daga ƙaramar hukumar Garko kenan. Honorable Abdulsalam Ishak Yar Kenya, organizing secretary daga ƙaramar hukumar Dawakin Tofa. Honorable Muhammad Awaisu, assistant organizing secretary daga ƙaramar hukumar Albasu. Honorable Tukur Abdullahi, financial secretary daga ƙaramar hukumar Gwale. Honorable Aliyu Bakwasati, assistant financial secretary daga ƙaramar hukumar Sumaila. Sai Honorable Yusuf Abdullahi Mato, legal advisor daga ƙaramar hukumar Rimin Gado. Honorable Sha'ibu Sani Abdullahi, assistant legal advisor daga ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Sai Honorable Sadiya Muhammad Aliyu, woman wing daga ƙaramar hukumar Kura. Honorable Kabiru Awalu, DG Media. Sai Honorable Anas Gwarzo, assistant DG Media daga ƙaramar hukumar Gwarzo. Honorable Musa Sa'idu shine welfare. Honorable Hamza Muhammad, assistant welfare. Honorable Isiyaku Fagwalo, vice chairman Central daga ƙaramar hukumar Bichi. Honorable Musa Batura Gama, vice chairman North daga ƙaramar hukumar Nasarawa. Honorable Ilyasu, vice chairman South. Honorable Ilyasu, vice chairman South daga ƙaramar hukumar Tudun Wada. Honorable Aminu Musa Ado Karaye, youth leader daga ƙaramar hukumar Karaye. Honorable Ibrahim Gezawa, assistant youth leader daga ƙaramar hukumar Gezawa. Honorable Magaji Yusuf Jijitar, ex officio Central. Honorable Abdullahi Magaji Kargo, ex officio North daga ƙaramar hukumar Gari kenan. Honorable Isa Muhammad, ex officio South daga ƙaramar hukumar Rano. Yanzu bari mu je ga jawabin Honorable Musa Batura Gama, kuma ya ce yana kan nasara, a jira kotu da yardar Allah.
Sunana Honorable Musa Batura Gama, kansila mai wakiltar mazaɓar Gama, a ciyaman Kano Central na wannan ƙungiya ta kansiloli na jihar Kano.
An ce sabon ciwon tsammani ya kama tsaffin 'yan takarar kansiloli a Kano, ta yadda kullum in kuka samu gaba kuke kallon kanku a matsayin halattattun waɗanda ke jiran rantsuwa. Da gaske nan ciwo na damun ku?
A'a, ai ba ciwo ba ne ba. Ai waraka ce. Tunda ni ba ni a zahirin gaskiya ni garau ne ba jiyau ba, tunda ni ina tunanin ni ne ma kamar PRO na ƙungiyar Gawuna is Coming a lokacin da aka yi wancan shari'a. Kuma wancan shari'a zahiri ce. Duk dan kwankwasiyar duniya ya riga da ya sani mun hana su bacci, kuma sun tabbatar da gaskiyar mu, tunda a kotu ta farko ta zo ta tabbatar da mu, kotu ta biyu ita ma ta ƙara zuwa ta tabbatar da mu, a ƙarshe ne kotu ta uku kuma suka je suka kwanta suka yi duk abin da aka yi dai su ma sun sani. To ta zo ta aka samu da duk da dai kaddara ce.
To me kuke takama da shi na cewa kuna kan hanya?
A abin da muke takama da shi, to alhamdulillah Kabiru, na ji daɗin wannan tambayar. Abin da muke takama da shi, muna takama da ikon Allah, kuma muna takama da gaskiya da kuma doka da ka'ida da muka sani, saboda kowa da yake a Najeriya a ƙarƙashin doka yake kuma a ƙarƙashin ka'ida yake. Doka ce ta ce kar a gudanar da wannan zaɓe saboda an shimfiɗa ita hukumar zaɓen ba bisa ka'ida ba.
To an ce ku je ku sai fom, kun ƙi ku siya, kun ce muku tsada. An ce ku je gwajin ƙwaya, da yawa an ce tsoro ma suke ji kar su je a same su da shan ƙwaya.
Takara fa mun shiga takara, kuma magana ta gaskiya magana A'a, magana fom ai kafin a ƙarasa daidai lokacin da za a je maganar siyan fom, a wannan lokacin ne kotu ta ce kowa maintain status quo, kowa ya tsaya matsayinsa.
Sai fom?
Ƙwarai kuwa.
A kore su a kawo kake so?
Eh, wannan shine abu da muke mafarki, kuma idan Allah ya da mafarkin mu zai tabbata.
Me kace kuke me?
Wannan shine abin da muke mafarki, kuma Allah ya da mafarkin mu zai tabbata.
Ya suna mafarki a musulunci?
Mafarki akwai A matsayin mafarki fata ne ai, gaskiya ne, kuma mafarki gaskiya ne.
Matsayin mafarki.
Duk wanda ya ce mafarki ba gaskiya ba ne ba, to shine bai gaskata ba. Mu mun san gaskiya.
Baka san cewa ma'ana yanzu idan ka ci dambu baka sha ruwa ba, kawai zaka yi mafarki ga ka a gefen rijiya kana shan ruwa?
A'a, ni ban taba jin wanda yayi wannan mafarkin ba. Kawai dai na riga da na san duk wanda zai ci dambu zai nemi mai.
Ma'ana in baka zama mun ba kuma ka sha shaƙe ka baka samu ruwa ba, haka kwanta bacci ya ɗauke ka, zaka yi mafarkin kana shan ruwa. Wannan abin da kuka sa a ranku na ga ku can a office shi yasa kuke wannan mafarkin. Shi kuma mafarki ba lallai kasance gaskiya ba.
Ni dai ba zan ce ma komai ba Kabiru, amma.
Magana ta gaskiya, kowa ya riga da ya sani 'yan Kwankwasiya tsoro suka ji, suka ƙi yadda.
An kawo akwati mazaɓaka?
A'a, ban sani ba saboda ban fita filin zaɓen ba.
An kawo baka sani ba.
A'a, kotu ta ce kar ai zaɓe. Abin da na yadda da shi kenan.
An kawo akwati mazaɓaka ko ba a kawo ba?
Ni ban yadda da an kawo ba saboda ban gani ba, saboda ni ban yadda ma akwai zaɓen ba.
Ka ce botikin fenti suka kawo?
Botikin fenti ne wasu yara suke gaya mun cewa an kawo botikin fenti da wasu takardu irin na littafi mai gida gida ɗin nan na firamare suke jajjefawa, wai shine wai ana zaɓe. Ai wannan ba zaɓe ba ne ba. Zaɓe babu hukumar zaɓe a ciki, zaɓe babu hukumar a jami'an tsaro a ciki, zaɓe kuma gabaki ɗaya ba. To ai babu wata jam'iyya ma ta hamayya a ciki. Wai kuma sai na ga wai a lokacin abin ne yake ƙara sawa nake ƙara jin wani farin ciki, wai da nake ganin sakamakon zaɓe na ƙaramar hukumar Nasarawa, sai na ga wai jam'iyyar APC ta samu vote kusan akalla kusan a 59 votes ne ina ji na gani. To a'a, idan sun ce misali wai ba mu shiga zaɓe ba, to na ƙuri'un ta ina muka same su?
Ka ce ta nan kuke muna kun kama arni.
A idan Allah ya so ya da mu muna da hujjoji, muna da dalilai, kuma idan Allah ya yarda a wannan gabar da ina mai tabbatar da mutanen ƙaramar hukumar Nasarawa, musamman na mazaɓata ta Gama, su je su ta murna.
Irin abin nan ba za ku tashi ku nema ba, sai dai ku yi addu'a a yau ku tsinta ko?
A'a, magana ta gaskiya, nan da ranar 21 ga wata, idan Allah ya so ya amince, kowane kansila a karamar wannan ya take da suna a jihar Kano yana cikin alheri. Wannan shine saƙon da zan ba da.
Yanzu kwa sai jawabin mai gayya mai aiki Honorable Hamza Ibrahim Yar Gwanda, wanda shine shugaban ƙungiyar tsaffin kansiloli da suka yi takara, ga abin da yake cewa.
Saboda gaskiya ita ce take yin gaskiya kuma ita take yin halinta, Malam Kabiru. Duba da cewa waccan jam'iyya da suka gudanar da wancan zaɓe ba ma su halatta su gudanar da wannan zaɓe ba, domin kotu ta hana su su gabatar da wannan zaɓe kuma suka ƙiji. Bayan haka kuma jam'iyyar ma ba su da sahihiyar jam'iyyar da za ta iya ɗaukar nauyin cewa ta gudanar zaɓen. Abinda duk duniya ta sani shine jam'iyyar NNPP mai kayan marmari ita ce jam'iyyar NNPP, su kuma ba ita suke yi ba, ba akan ta suke ba. To da haka waccan jam'iyyar ma kunshin jam'iyyun da ke Najeriya babu ita.
Amma abin da zai ba da mamaki, gani ake aiko ba ku shiga zaɓen ba saboda kuna tsammanin cewa kuɗaɗen da aka sa sun muku yawa.
Malam Kabiru, mun shiga zaɓe domin jam'iyyar APC ta fidda 'yan takarkarinta guda 44 na ƙananan na shugabannin ƙananan hukumomi da 'yan takarkarin kansiloli 484 da ke jihar Kano. Saboda haka wancan wani abu ne wanda muka yi korafi ko jam'iyyar mu ta yi korafi akan cewa kuɗin da aka saka ya yi yawa, saboda haka lallai a rage wannan kuɗi domin jam'iyyu ba ma iya APC ba, kowace jam'iyya ta zo ta shiga wannan zaɓe mai albarka da za a guda. Saboda haka muna kotu da su, kotu ta ba da dama cewa lallai a rage wannan kuɗin, ba su rage ba. Saboda haka wannan ya sa ba mu sai fom ɗin shiga takara ba, amma mu mun tsaya takara, kuma a yanzu haka magana da ake yi mu 'yan takara ne a wannan jam'iyya mai. Saboda haka wancan zaɓe da suka yi da yawun mu ko kuma da mu a ciki, domin su ba sahihan 'yan takara ba ne, ba sahihiyar jam'iyya ba ce ba.
Wato kun dogara da cewa kotu ta ce a canza shugabanni, ba a canza ba, aka je aka aiwatar, shi yasa kuke hango kanku a matsayin sabbi.
Gaskiya ne, Malam Kabiru, kotu ta ba da dama, ta tabbatar da cewa a canza shugabannin zaɓe, domin duk shugaban zaɓen da aka same shi yana tare da shiga wata, yana da katin shiga jam'iyya, to bai halatta ya gudanar da wannan zaɓe ba. Kuma Malam Kabiru, wannan tsari ma shi jagoran nasu da suke kira Madugu, a lokacin sa aka zartar da wannan doka kuma ta tabbata, kuma ita ce take tafiya har yanzu, wanda duk wanda suka gudanar da zaɓen nan tun daga kan kwamishina na farko har dukkan su 'yan jam'iyya ne kuma jam'iyyar NNPP. Saboda haka ba doka ta hana gudanar da wannan zaɓe, saboda haka zaɓen da su gudanar ba sahihi ba ne,